A kowa sani kan harkar tsaro, Katsina an kashe sama da naira miliyan 30,000 da wani abu cikin wata 15. Imagine. To tsakanin da Allah, a matsayin mu na 'yan Katsina haihuhi, 'yan cikin birnin Katsina, abin da bai mama daɗi ba, an kashe kuɗi kuma an zo an ce mu mu kare kanmu. So wannan abu ne wanda dukkanin ɗan Katsina abin bai zai mai daɗi ba. To me ya amfanin kashe kuɗin? Ai ina ji gwamnati ita ce da haƙƙo, tun da zaɓar ka aka yi, ka tsaya ka kare rayuka da dukiya da duk abin da wani nauyi da Allah ya kallafa ma. Saboda in ba zan manta ba, lokacin kamfe shi mai girma gwamna ya riƙa magana cewa da shi za a riƙa shiga daji. To kuma muka zo daga baya muka ji shiru. To ya kamata ita rayuwa a tsaya, duk abin da ka san ba za ka iya ba kan ma ka ɗau alƙawari.
A magana kare kai, ni a fahimta ta, ai addinin mu ma shi ya fara horar da mu na mu kare kanmu. A duba da kana musulmi, ba za ka zauna saga wani ya zo ya cutar da kai ba, ko ya cutar da lafiyarka, ko cutar da iyalinka, ko makamancin haka. So dole ka jajirce ka kare kanka. Wannan kalmar ne ina kallon ya zaburar da mu ne duk mu cire wani shakku da tsoro don mu taimaka ma gwamnatin a samu abin da ake nema. Kuma ni tun kamin yawan nan magana, ni a shirye nake. A gidana ina da gora, kila ina tada kai da wani abu wanda zan iya kare kaina kafin wani ya kawo mana ɗauki da sauransu. Abu ne mai kyau. Ni a fahimta ta, dan kabar gwamnan jiha ya fito ya yi magana ya kashe irin wannan maƙudan kuɗin, ni a fahimta ta ma sun yi kaɗan. Ni a tunanina kuɗaɗen ma sun haura haka.
Gaskiya wannan magana magana ce wadda gaskiya duk wanda ya ji ta magana ce ba za ta yi mai daɗi ba. Duba ga yadda kuɗaɗen tsaro suna fita, kuma mai girma gwamna ya ce ya yi mana alkawari, ya ce zai kare mu, zai kare rayukanmu, zai kare dukiyarmu, zai kare muhallinmu, zai kula da duk wa'annan, kuma haƙƙi ne nashi. Kuma mun zo mun zaɓe shi. Yanzu ka duba 'yan wuraren ƙauyen Batsari, akwai wani wat na Kandawa. In yanzu ka shiga baka minti 10 ya ɗauke ka.
So in ka ce biliyan 30 a gwamnatance, ko kuma aka ce yanzu a wannan iskan mai kaɗawa ko magani kaɗai ka tsaya ka kalla, shekara ɗaya da wani abu ana yi, aka ce ma kashe biliyan 30 kaɗai, kai ka iska ka gaskanta wannan magani. Ai wani abu ne wanda yake buɗe a fayyace. Kana kuma su kansu wanda aka yi attacking ɗin nan, mai girma gwamna yakan kawo kwamiti a je a bi su da wani abin ihsani bayan an san sun rasa wasu abubuwan su. Za ka ga an je garuruwa, wasu 200,000, wasu dubu ɗari ɗari, depends on yanda abun yake. Ko ba komi, in ka tsaya kalla wannan abubuwan da yayi, ba ƙananan abubuwa ne ba. In dai kan wannan ne, ai wasu garuruwan suna magana cewa in bacin da Allah Subhanahu Wataala ya kawo waɗannan C-Watch CWC ɗin nan, to ai da ba su iya zama garin. Amma yanzu kasancewa na mutane sa wasu garuruwan suka koma wuraren suka zanna. Duk da abin bai iya ka ce kai clearing wannan abin lokaci guda, ba zai yi ba. So maganan wani ya zo ya ce wai ba a kashe ba ko na kwanta haka, bai abin bisa ka'ida ba, ko bai kalli abin yadda ya kamata ba. A yanzu ka ce ko ammo tanks kawai guda guda nawa je so ya karo wasu guda 10 wani abu. Addinin Musulunci ya ba mu wannan daman, shi ya ce mu kare kanmu daga duk wani wanda zai zalunce mu. In ka ya ce in kai haka kai, in ma kashe ka aka a wannan matakin na kare kanka, kai shahada. Wanda ka kashe, in kashe shi kai kuma kai free, Allah ba zai kama ka ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.